Alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Masoyiya ba macuciya ba.
Na yi miki ƙaryar ne da sunan karɓar magani, to amma sai daga bisani na lura da mummunar manufarsa a kanki. Wannan dalilin ne sa ban ƙara komawa gurinsa ba. Tabbas ka daɗe kana wasa da hankalina, amma ba komai ne ya baka ƙofar yin hakan ba, sai makauniyar soyayyar da nake nuna maka. Shi yasa Annabi, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, ya yi gaskiya da ya ce kada ku zurfafa soyayya, sannan kuma kada ku zurfafa ƙiyayya. Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku.
Na nuna suna.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asila, littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Na bar abin kawai a cikin zuciyata ne, amma dai na san ranar wanka ba a ɓoyan cibi. Dole na san wata rana asirina zai tonu, dole ne na bayyana al'amarin da ya faru. Alhaji Kabir ɗagowa ya cikin nadama ya ce, To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya da mahassada. Asila kashi na 52. Alhaji Kabir ya ɗago ya dube su cikin nadama ya ce musu, wannan shine iyakacin abin da na sani. Idan ma akwai abin da ban faɗa muku ba, to bai wuce arashi irin na ɗan adam ba. Hukunci ya rage a gare ku. A shirye nake na karɓi kowane irin hukunci da kuka yanke a gare ni. Alhaji Kabir ya dubi Bello tare da faɗin, a labarin da ka bamu na fuskanci cewa jinin Bingil da shi aka yi mani aiki. Idan ma har na ce ba da jininta ba ne, to haƙiƙa na yaudari kaina. Don haka duk abin da za ku yi min na karɓe shi hannu biyu. Ajiyar zuciya dukkaninsu suka sauke bayan sun gama jin dogon jawabin Alhaji Kabir. Numfasawa Hajiya Kalisa ta yi cikin sanyin murya ta ɗora da faɗin, kana nufin labarin da ka bani akan Alhaji Lukman wanda har na baka goyon baya muka je gurin wannan boka, kana nufin ba haka ba ne? Alhaji Kabir gyaɗa mata kai yayi ya ce mata eh. A wannan lokaci bokan ne bani sharaɗi akan cewa dole sai matata ta taka har cikin wannan bukkar tasa sannan zai taimaka mini.
Masoyiya.
Idan har matata bata taka zuwa cikin bukkarsa ba, ba zai taimaka mana akan tsoratarwar da fatalwa take mana ba. Don haka shine na rasa yadda zan yi in shawo kanki akan wannan magana. Shi yasa na miki ƙarya da Alhaji Lukman har na samu na shawo kanki yayin da kika yi mani rakiya zuwa cikin wannan bukka. Na daɗe ina nazari in ga ta wace hanya zan shawo kanki ki amince, kuma ta wace hanya zan yi miki bayani har ki gamsu ki aminta da abin da na zo da shi. Shi ne dalilin da yasa har na yi miki wannan ƙarya. Na yi miki ƙaryar ne da sunan karɓar magani, to amma sai daga bisani na lura da mummunar manufarsa a kanki. Wannan dalilin ne sa ban ƙara komawa gurinsa ba. Tabbas ka daɗe kana wasa da hankalina, amma ba komai ne ya baka ƙofar yin hakan ba, sai makauniyar soyayyar da nake nuna maka. Shi yasa Annabi, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, ya yi gaskiya da ya ce kada ku zurfafa soyayya, sannan kuma kada ku zurfafa ƙiyayya.
Kukan gamo da ke ba, dan baki ɗau.
Na gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya bayyana mani haske.
Tun da sauran lokaci, tun lokaci bai ƙure min ba. Sai a wannan lokaci ne Bello ya sauke doguwar ajiyar numfashi, sannan ya jijjiga kansa tare da kallonsa, ya ce, "Ni na rasa abin da zan ce da kai ma, bawan Allah, game da wannan labari da ka bani. Ni dai abin da na sani, ni ɗan adam ne, ba zan taɓa iya yin hukunci a kanka ba. Amma dai abin da na sani shine Allah baya yafe laifin wani akan wani. Abin da nake so in gaya maka shine babu wani hukunci da za mu maka, sai dai mu ce ka je kai da Allah, Allah zai saka mana da kuma sauran waɗanda ka zalunta. Amma gaskiyar magana ba zan ɓoye maka ba. Kai a cikin marasa imanin ma babba ne kai, amma kar ka yi ƙasa a gwiwa. Allah gafurin rahimin ne, idan har tuban da ka yi na gaskiya ne, to ka je ka yi ta istighfari.
Dan baki ɗau so da magani ba, da ke na saba.
Ka je ka ci gaba da tuba a gurin Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. A wannan lokaci Inna Furera banda sharɓar kuka babu abin da take yi. Wani sabon tsoron Alhaji Kabir ne ya sake kama ta. Gani take yi tamkar Alhaji Kabir na iya sanyawa a yi mata kisan gilla irin wanda ya sa aka yi wa Inna Larai. A zuciyarta take faɗi cewa, ai daga nan idan na kwashi jikokina sai ƙauye, uwar abokinsa da ‘'yar abokinsa ya sa aka kashe, to ina ga mu da ba mu da galihu. Inna Furera zancen zuci take yi, amma bata san maganar ta fito fili ba. Sai ji ta yi Alhaji Kabir ya ce, "Inna Furera, baki kuskure a maganarki ba, saboda kowaye ma zai faɗi fiye da haka. Ba zan hana ku tafiya ba saboda ba ni da iko a kanku." Inna Furera tsamu ta yi saboda gabaki ɗaya a tsorace take. Gwaggwama goge hawayenta ta yi ta ce, "Abin da Bello ya faɗa gaskiya ne, ba mu da wani abu da za mu iya yi a kanka. Me amfanin ɗaukar fansar a gare ka? Babu wani amfani a gurinmu. Daga abin da za mu yi maka ba zai taɓa dawo mana da Bingel ba, saboda ta mutu, ba za ta taɓa dawowa ba, na rasa ta kenan har abada." Gwaggo dakatawa ta da goge hawayenta, sannan ta ci gaba da cewa, "Hakika ka aikata kuskure mafi muni, amma har yanzu kana da sauran lokaci, baka makara ba. Idan har da gaske tuban da ka yi na Allah da Annabi ne, ni a matsayina na mahaifiyarta, ka je na yafe maka duk ɗawainiyar da na yi da ita tun daga farkon rashin lafiyarta har zuwa lokacin da na rasa ta."
Zuciya ba, ba zan yi kukan gamo.
Sai kuma ka je ka ji da sauran al'umma waɗanda suka rasa rayuwarsu ta sanadiyar ka. Bello kallon gwaggo ya ce, "Hakika ke uwa ce, kuma samun uwa kamar ki zai matuƙar wahala a wannan zamani, kuma hakan da kika yi shine mafi kyau. Muna roƙon Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya." Dukkaninsu suka amsa da amin. Bello kallon gunguriye wanda yake jikin Asila ya ce da shi, "Kai kuma tsakanina da kai babu yafiya, saboda alkawari na riga na ɗauka, duk randa muka sake arba da kai, to haƙiƙa haɗuwar tamu ba za ta taɓa yin kyau ba." Gunguru babu kunya ya fara magana kamar haka, "Haƙiƙa kai matuƙar kuskure da har kake tunanin za ka iya karawa da ni. Ina tausaya maka kuma ka tausayawa mahaifiyarka, domin bana buƙatar ta rashi guda biyu. Matuƙar ka ce za ka takura wa rayuwata, to tabbas zan hallaka ka, domin na yi gogayya da waɗanda suka fika taurin kai, kuma sannan ba kai kaɗai ne na hallakawa ƙanwa ko kuma ‘yar uwa ba."
Na saba farin ciki na bai raba su ba abin.
Haka suka haƙura babu abin da suka iya yi a kaina, waɗanda suka zarta ka a taurin kai ni kuma na hallaka su. Na hallakar da dubban ‘yan uwan mutane kuma haka suka haƙura. Bello cikin harzuka ya karɓe zancen tare da faɗin, "Ba zan taɓa yi maka musu akan ikirarinka na zaluntar mutane ba, amma ka sani abin da nake so in shaida maka shine, Allah ya fi ƙarfinka, domin shi ne ya halicce ka, kuma shi na dogara da shi, kuma shi ne zai taimaka min. Allah zai isar min kuma insha Allahu. Ina mai yi maka albishir cewa ƙarshen ku ya zo da kai da wannan la'anannen bokan da kuke shaidancin ku tare." Dariya gunguru yake ce da ita sannan ya ce, "Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Idan boka kake magana wannan ya zama ginshiƙin dutse, kowa ya karo da shi sai ya faɗi. Albishirinka Kabiru, jiya jiya boka ya hallaka abokinsa bisa taurin kan da ya yi masa na wata buƙatarsa. Ni ne nan na zuƙe rabin jikinsa, boka kuma ya ƙarasa zuƙe rabin jikin nasa. Gawarsa na nan ɗazu-ɗazun nan na kai musu ita ƙofar gida. Jikin Alhaji Kabiru ne sanyi, a cikin zuciyarsa yake faɗi, Lallai harka da bokaye babu amana. Duk irin daɗewar da Alhaji Musa Lawan suka yi da boka, hakan bai hana shi ƙetarewa zaluncin boka ba. Duk da cewa ba sa shiri da Alhaji Musa Lawan, har sai da Alhaji Kabir ya ji cewa babu daɗi mutuwar Alhaji Musa Lawan. Mutuwar tasa ta tsaye masa a cikin zuciyarsa.
Macuciya ba.
Kamar gunguru ya shiga zuciyar Alhaji Kabir ya ɗora da faɗin, alaƙa da mu ba ta da tabbas. Duk daɗewar mu da mutum idan ya kuskure mana to tilas sai mun hukunta shi, hukunci kuma mai tsanani. Kai ka gode wa Allah da har ka kawo wannan lokaci ba tare da ka shiga huruminmu ba. Sai dai ka sani cewa ruhin fansa zai ci gaba da bibiyarka har tsawon ƙarshen rayuwarka. Cikin Alhaji Kabir ne wata irin murɗawa, nan take gumi ya yanko masa, shiru ya yana kallon su ɗaya bayan ɗaya ba tare da ya iya furta komai ba. Bello ne ya amshe zancen cikin fusata tare da faɗin, kai baka isa ka aiwatar da komai ba, ba kuma ka isa ka yanke hukuncin komai ba. Rayuwa da mutuwa duka suna hannun Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, baka isa ka kashe ba kuma baka isa ka raya ba. Hajiya Khalisat takawa ta fara yi, Bello ne ya dakatar da ita tare da faɗin, dakata Hajiya, ki ɗan jira zuwa wani lokaci har mu samu mu raba ‘'yarki da wannan azzalumin. Ba don Hajiya Khalisat ta so ba, ta dawo ta zauna a inda take. Bello wayarsa ya ɗauko ya kira wani baffansa da yake can gaba da rigarsu. Kira ɗaya baffan nasa ya ɗaga wayar tasa sannan ya ce masa, Baffa kana ina ne? Wani aiki ne gagarumi ya taso, ina so ka taho da kai da ɗalibanka domin mu haɗu a kan aikin. Aiki ne mai matsanancin wuya kuma yana da matuƙar girma.
Da za a samu na nuna suna.
Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Asela. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mota Algaita Media TV a kan YouTube da kuma farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. Da bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga wadda take ƙoƙarin yi mana kwamen a kowane fassin da muka yi na wannan littafi, Muna Abbas. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki tare da fatan kina cikin ƙoshin lafiya, kuma muna miƙa godiya da wanda suke mana liking da sharing. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Abin da zai.